Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Kuma na yadda Allah subhanahu wataala shi yake gudanar da wannan wato duniya. Saboda wannan dalilin akwai wani Francis Bacon. Francis Bacon babban filosofa ne. Ya ce ƙarancin ilimin kimiyya zai mai da kai mara addini. Ya ce in ka zurfafa a ilimin kimiyya sai ka yarda Allah ɗaya ne. Na amsa tambayanka. Idan kuma kana da wani tambaya, muna nan muna maraba da kai. In kana da ƙarin tambaya, muna maraba da kai domin muna son ka. Ba damuwa, na saurari fasarar wannan namban. To ba damuwa, ai ba wai na ce mun yi musu ba ne. Ni ma ina sane don ka ba da wani reference wanda ba daidai ba, to hakan ba matsala ba ne. Ba wai na ce sai ka riƙe kowane shafi a zuciyanka ba, saboda kai ba kwamfuta ba ne, ni ma ba kwamfuta ba ne. To sai ina tunani, ina ga wato a sura na 8 ne aka yi maganan yanda wato ranar take juyawa. Ina gaya maka babu wani guri a Qur'ani ayan da kake ƙoƙarin yankowa shine Suratul Anbiya sura na 21 aya na 20, kuma nan din ne ma Taslim al-Nasrim su ma suka yanko suka yi amfani da shi. Ba wani guri a Suratul Anfal sura na 8 da ya ce wai rana na kewaye duniya, babu wani guri. To inda kawai zaka samu sabanin wannan fahimtan shine in baka san Arabi zaka ga kamar saɓani shine Suratul Anbiya, inda ka yanko kai kusa bambancin aya 11 ne tsakani. To daidai ka yanko da fari wato sura na 21, amma fa ayan ba 22 ba ne, aya ne na 23. To ai ga Qur'ani, a'a na ce sura na 21 ne aya na 22, aka ce Allah ne ke kula da duniya. To wannan bayani na Allah ne ke kula da duniya, ilimin kimiyya bai ci gaban da zai fahimci har hakan ba, ta yadda har zai tabbatar da kaɗaita Allah subhanahu wataala. Na wani darasi, shin Qur'ani kalmar Allah ne? Kuma na tabbatar a kimiyyance samuwan Allah subhanahu wataala. Zan umarci wanda muke tare da su su baka wannan kasa ɗin ka gani. Zan umarce su su baka kasa ɗaya a matsayin kyauta saboda ka gani. Inda na tabbatar da Qur'ani kalmar Allah ne ta hanyar ilimin kimiyya, na kuma tabbatar a kimiyyance samuwan Allah subhanahu wataala. To ka sani har a yau malaman ilimin kimiyya da daman su ba suna kore samuwan Allah ba ne, suna kore wai cewa la ilaha, wai a ce a bauta mu abu ɗaya, ba suna kore samuwan Allah ba ne. Su kalman kawai suke korewa la ilaha illallah. Ina fatan ka fahimta, saboda manyan malaman kimiyya sun yi imani akwai Allah. Da daman su wasu ma sun karɓi addini, da daman su sun yadda dole akwai mahalicci. Kuma Qur'ani ya bayani akan halittar duniya, ta yaya aka yi duniyar nan ya zo wato ya samu. A kimiyyance suka ce ta Big Bang. A ƙwarai kuwa Big Bang ba? Big Bang yau ilimin kimiyya ya ce. Suka ce can baya wata da rana suna dunkule ne, daga baya kuma aka samu rabuwansu. Bayan faruwan wani ƙara sannan aka samu galaxies da stars da planet, sun da moon da wannan duniyar da muke ciki, shi ake kira Big Bang. To shi ne aka san labarin Big Bang din baya wuce shekara 20, 30 ko 40 baya. To ka sani tuni Allah ya faɗa Qur'ani Suratul Anbiya sura na 21 ana 30, shekaru 114 baya Allah ya ce shin wanda ba su imani ba ba su gani ne? Da sama da ƙasa duk a dunkule suke. Ya ce marasa imani ba su gani?
Anna samawati wal arda.
Akan sama da ƙasa suna haɗe ne kafin nan muka zo muka raba su. To kaga tun can baya Allah ya ce sama da ƙasa suna haɗe muka raba. To shine wannan Big Bang ɗin da yau ilimin kimiyya yake magana akai. To gashi a Qur'ani shekaru 114 ba wa kake gani zai faɗi hakan? Lokacin ba ilimin kimiyya, to kaga sai dai mahalicci. Kuma akwai darasi na musamman da ne akan hakan. Sunan kasa ɗin gwada Qur'ani da modern science. Da kuma shin Qur'ani kalmar Allah ne? Insha Allah, insha Allah, ka kalla zuciya a buɗe zaka gamsu. Zaka fahimci Allah ɗin ne kuma shi halicci wannan duniya. To domin sauraron amsan tambaya na gaba, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.